Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku gaisuwar fata alheri. Allah Ubangiji ya zama da ƙasar mu lafiya Nijar. Muna kira ga gwamnatin CNSP mai albarka. Muna nema ga gwamnatin CNSP mai albarka. Gwamnatin CNSP ta tabbatar da cewa matasan Nijar sun yi abin a to a gani a lokacin da Nijar ta shiga wani hali. A lokacin da Nijar ta shiga wani hali, matasa na gida da na ƙasashen waje sun yi abin a to a gani, kuma sun taka rawa a to a gani. Sun ba da taimakon su 100% zuwa ga gwamnatin Nijar. Sun ba shugabanni taimako 100% yanda ba ku yi tsammani ba. To, menene ya kawo wannan abun? Matasa abin da suke nema dai guda ne, justice. Justice ce kawai matasa ke nema. Saboda ya zan mai laihi da kai da mai baka da laihi, da kai da mai laihi kuna rayuwa tare, rayuwar mai laihi ta yi taka inganci a cikin ƙasa. Wannan abu ne mai haɗari. Wannan abu ne mai haɗari. Menene haɗarin shi? Zai ƙara sa wasu matasa ko kuma wasu waɗanda ba ma ba matasa ba shiga wani hali, saboda ganin cewa ba a yin komi yanzu. Shari'a ganin suka yi kamar ana faɗi ne ba a yi, ko kuma ganin suka shari'a kamar su ne da aiki talakawa take bugu. To shine wannan muke so ga gwamnatin Nijar har yanzu su ƙara dibawa. Ba mu ga kwanturkin kowa, muna kwantur, muna dai abin da muke so shari'a. Wanda ya ɗauki wannan maganar da shi na ake, to yalla yana cikin masu laifi. Amma idan aka yi maganar shari'a kaga abun an ma laifi, to da kai na kana da laifi. Saboda idan baka da laifi ba a ɗauki sunanka ba ciki, kuma ba a ce da. Amma mai laifi duka wannan magana ba za ta yi mai daɗi ba. Saboda gaskiya, gaskiya ki Allah, muna nema ga gwamnatin Nijar, muna nema ga gwamnatin CNSP a ƙara gyara shari'a. Ba mu ce babu ba dai, a ƙara gyarawa yadda dukkan 'yan ƙasa suke nan suna kuka. Muna samun kiraye-kiraye, muna samun message, muna gani ga comment mu da muka yi bidiyo, abin da aka hoye magana akan shi akan shari'a. Duk inda ka tambayi ɗan Nijar yanzu, abin da aka hoye magana akan shi shine akan shari'a. To muna nema gwamnatin CSP kamar yadda suka ɗauko alƙawali Assises nationales da aka yi cikin recommendation abun da ake ba su, sun ɗauka mu 'yan Nijar alƙawalin cewa za su yi shari'a. Mai girma President Tchiani ya yi rantsuwa bisa ga cewa in Allah ya yarda zai ma 'yan Nijar, zai shahe ma 'yan Nijar hawaye ne wajen shari'a. To muna kira Allah Ubangiji ya sa ya cika mai burin shi. Muna kira ga shugabannin Nijar. Wallahi duk wani abun da aka yi, duk wani aikin da aka wa Nijar, idan babu shari'a ana gidan jiya. Shari'a ita za ta sa dukiyar Nijar ta zama ta Nijar. Shari'a ita za ta sa idan aka tsayar da shari'a a cikin ƙasa, duk wata dukiya ta Nijar, duk ɗan adam zai kiyaye haƙƙin talakawa. Amma idan babu tsayayyar shari'a, to kowa ganin ya kai ni ma zan ci, tunda waɗansu sun ci ba a yi musu komi ba, wane ya yi kaza shi ma komi bai faru gare shi ba, ni ma za ni yi komi ba a yi. To wannan abun abin da ke kawo shi tsayayyar shari'a. Idan aka tsaye da shari'a, komi mutum in yana laihi ya tabbatar da cewa laihi, in ka yi laihi, abun da ya faru gare ka, ka tabbatar da laihinka ne ya sha maka, ka kuka da kanka. Shi ne muke kira ga gwamnatin Nijar har yanzu muna so wannan adibi wannan gaba. Muna gani ana aiki ko ina, wallahi alhamdulillah, gwamnatin Nijar tana bakin ƙoƙarinta wajen ayyuka. Yanzu tun da zakko wannan gwamnatin, 'yan Nijar da yawa sun yi murna bisa ga irin jan ƙoƙarin ta kanan tana yi na aikin raya ƙasa. Amma har yanzu shine wanda muke kira gare shi wajen shari'a nan. Shari'a ita ce za ta sa 'yan ƙasa su yarda da gwamnati. Idan akwai tsayayyen shari'a, ita za ta sa 'yan ƙasa su ba gwamnati confiance. Shari'a ita za ta sa ɗan ƙasa ya san cewa idan na yi laihi gwamnati, idan na yi laihi shari'a za ta buge ni. Wannan shine muke so har yanzu nan gwamnatin Nijar ta ƙara dibawa. Muna gani akwai waɗansu da suke kowa da duniya gaba ma sai an yi bincike ba, kowa ya san irin laihin da ke gare su. Kowa ya san irin laihin da ke gare su, amma suna zamne suna rayuwa hiya, rayuwarsu ta hihiya da waɗanda ba su laihi cikin ƙasa. Wannan abu ne mai haɗari. Abu ne mai haɗari ga matasa, abu ne mai haɗari ga ƙasa. Shi zai sa wasu sauran 'yan ƙasa idan suna ganin haka nan su ma su bijire ba ƙasa. To ba mu addu'a haka nan, muna addu'a duka 'yan ƙasa ya ba ƙasa goyon baya a zaman lahiya. Salamu alaikum.
Suka 'yan ƙasa da suka je gujen Assises nationales sun ce irin wa'annan bayan Allah da hannun yari, ai ƙoƙari shugaban ƙasa ya sake su, ya ba mu umarni mu sake su. Muka kafa kwamiti, wani ɗan ƙaramin kwamiti wanda ya yi nazarin dosiyan kowa da kowa, da yana ganin dosiyan ya shahi kamar abin da ya kai mutum 60 da wani abu. Cikin waɗannan mutanen Akwai wanda an musu shari'a, an kama su a zama na gidan yari na shekaru daban-daban. Su ne dosiyan ɗinsu Salu Suleiman, Ambali Isifi da Amadu Hassan Shekarau. Biyan ke ma cikin wannan akwai wani dosiye wanda aka gare su na Morihimu wanda ya shahi wasu can daban cikinsu. Mai dan tuleka wanda aka yi mashara ta zamanto an kama shi da zaman gidan yari na shekara kaza, tunda aka ba da umarni a sake shi, hanya guda ke za a yi a bi ko biyu, ko a ba shi wata kason talala ko kuma wata talala liberté, a sake shi da wasu ƙa'idodi da za a azamai, shi aka ce ma liberté conditionnelle, ko kuma a yahe mai. Dangance da haka ga shugaban ƙasa ya sa ma ƙudirin da karya hannu wannan mutane an yahe musu abin da ya yi sarwa na gidan yari, zaman su gidan yari. To kuma akwai wanda su ba an musu shari'a, amma shari'a ba ta zamana ba, tunda mutane sun ɗaukaka ƙara kotun kurdeta. Kenan wannan su mataki guda na za a iya ɗauka musu na yi musu kason talala. Kason talala ya kumshi hanya biyu. Hanya guda tana yiwa a kansu gaban tribunal militaire, kamar in yana cikin session, ya ba su ya musu sakin talala, ko kuma in baya cikin session, cikin intersession, wannan nauyi ya rataya bisa kan president du tribunal militaire. To akan haka nan, tunda dossier duka wanda duk a gaban kotu muna da gwamnati tana mai désigner commis d'office, muka sa le commis d'office kamar wasu na masu kare su. Ko kana da halin ka ɗauki avocat ko baka da halin ka ɗauki avocat, gwamnati ya rataya na doka ta rataya ma gwamnati nauyin duk wanda ya fuskanci shari'a gaban tribunal militaire, dole sa an kame wanda zai kare su, aka sa wanda za su kare su, tunda gwamnati na ga ɗaukar shari'in su. Kowane da nashi kila suka yi demande in liberté provisoire, commissaire de gouvernement ya amince, aka kai wurin président, président ya yi musu accordan, ya musu kashin sakin talala. Yanzu kenan wanda aka yi ma shari'a na, amma shari'a ba ta zama ba, tunda akwai hanyoyi wanda mutane za su iya su nemi su karya wannan shari'a. To akwai wanda su ba su kai ma matakin shari'a ba, dosan su yana bincike ga hannun alkali mai bincike. Kenan wanda suke dosan su wani alkali mai bincike, gurin shi ne ya kamata su ma a ba su a musu sakin talala. To hanyar da an ka bi kenan wajen wanda duk dosan su bai kai wurin shari'a ba, wanda suna wurin bincike, an ka bi hanyar aka yi musu sakin talala. Don wasu an ɗauka musu décret wanda an yahe musu tunda su an musu shari'a. Wanda aka yi shari'a ba ta zamana ba, dole ba a ya ce an yahe musu, tunda ba wanda ga iya hakikance in shari'a za ta zartar da hukuncin da an kai musu ko kuma tana iya sake hukuncin. Kenan wanda baka san abin da ya laihi laihin shi ba zauna ba, baka ta ka yaye mai. Don su dai sai da a sake su kashin a musu sakin talala kamin shari'a ga ƙariya. Waɗanda su ana cikin bincike, ba su kai ma ba a iza su ma gaban kotu. Don su kuma babu wani abu, sai aka bi hanya wajen juge d'instruction aka sake su. Wanga hanya président du tribunal ya sake su, wanda aka yi ma shari'a suna su Sale Sani Sale Guruza, wanda aka yi musu dosin su, an musu shari'a, amma shari'a tana gaban kotu. Wancan su Salu an musu shari'a ta zamana, su an yahe musu. Waɗanga da attahe da na su Foumakoye Gado da na su wancan na miyan sunan su exfiltration, su kuma dosiyan yana wurin alkali na bincike, shi an maharin da su kuma alkalin bincike nan na an ka ɗauki matakin